Shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya ce idan ƙasar Saudiya tana so ta cimma yarjejeniyar nukiliya, to dole sai ya zamanto ta haɗa alaƙa da ƙasar Isra'ila. Wanda idan muka duba ƙasar Isra'ila, ƙasa ce wacce take muguwar ƙasa, kuma su wayannan Yahudawa su ne ma'ana kaska. Idan ba ku manta ba, a Hitler ya ce su Yahudawa duk inda suke su kaska ne mai shan jini, sha jinin maragata. Yanzu idan muka duba ƙasar Saudiya, a yanzu haka ta ce tana so ta cimma yarjejeniya da a kan nukiliyan nan, tana buƙatar, amma ba yanzu haka shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya ce dole in tana son wannan nukiliyar, to ya zama dole ta amince da ƙasar Isra'ila. Wanda idan muka duba ƙasar Isra'ila, wanda ko da a ce a yarjejeniya ta tabbata, to ƙasar Saudiya burinsu ba zai cika ba. Wannan yaudara ce, wannan nukiliyar ba za ta tabbata ba, sabila da idan ba ku manta ba, ƙasar Amurka ta fi kowace ƙasa yaudara, tana yaudarar mutane sosai. Yanzu idan muka duba wannan yaƙin da ake tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda akalla an kashe mutane bila adadin, wanda an yi asarar dukiyoyi da yawa. Idan muka duba ƙasar Amurka, kamar yadda a jiya kenan rahoto ya fita, akalla kusan ta kashe kusan sama da dala biliyan 37, wanda idan ka duba wannan kuɗaɗe dai masu yawa. Idan ka duba irin wannan kuɗaɗen a ƙasashen Afirka, irin su Congo, irin su Ghana, duk ba su da irin wannan kuɗaɗen, ba su da su. To amma ka duba a yanzu haka ma masana suna cewa kuɗin da aka kashe a Amurka kawai na wannan yaƙin, an kashe akalla kusan ya kai dala biliyan 100. Kaga idan ka duba wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne ba, wanda idan ƙasar Saudiya ta je ta shiga wannan shigo shigo ba zurfi, to ina mai tabbatar muku da cewa buƙatar ta ba za ta biya ba, kuma za a shigo cikin ƙasar Saudiya su yi abubuwa abin da suke so. Sannan ƙasar Isra'ila dama so take ta samu dama domin ta samu dama a yankin Gabas ta Tsakiya, don ma dai ƙasar Iran tana dakatar da su. Wanda idan muka duba ƙasar Iran a Gabas ta Tsakiya, babu wata ƙasa da ta kai ƙasar Iran ƙarfi da ƙarfin soji da ƙarfin makamai. To idan ƙasar Saudiya ta tabbatar ta shiga wannan yarjejeniyar, ta yadda da ƙasar Isra'ila, to la shakka ta gama bushewa, wanda burinta ba zai cika ba. In dai ƙasar Isra'ila tana raye, wannan yarjejeniyar ma ba za ta yiwu ba. Kawai za a yi amfani da wannan maganar domin su cimma wani muradinsu. Wanda ƙasar Saudiya kowa ya san ƙasa ce mai arziki, sannan ƙasa ce wacce da a Gabas ta Tsakiya ba kowace ƙasa ce ta kai ta arziki ba, wanda suna da man fetur, kuɗin man fetur, sannan kuma kuɗin shiga. Idan muka duba a duniya, babu wata ƙasa da ta kai ƙasar Saudiya samun kuɗin shiga. Duk duniya babu wata ƙasa da ta kai ƙasar Saudiya samun kuɗin shiga. Wanda idan ka duba a can musulmai suke yin ibada, wanda idan ka duba aikin haji da umara da ake yi, wanda ana samun kuɗaɗe sosai, ka gani. Amma a yanzu haka dai in dai ƙasar Saudiya ta ce wannan abin za ta yi shi, wannan yarjejeniyar za ta yi ta, to ta riga da ta gama bushewa, buƙatar ta ba za ta biya ba. Su Yahudawa ko da yaushe su mutane ne masu yin alkawari kuma ba za su cika ba, ba sa cika alkawarinsu, kamar yadda Allah ma ya faɗa, mutane masu sani, wanda su mutane ne mayaudara, in kai alkawari da su sai sun saba, ka gani. Yanzu ka duba ƙasar Iran, irin ƙoƙari da take a wannan yaƙin, tana yin ƙoƙari sosai, amma ƙasashen Saudiya irin su Bahrain, irin su Kuwait, irin su Qatar suna goyon bayan Iran da Isra'ila, wanda za ka ga ai suna goyon bayan Isra'ila da Amurka, wanda za ka ga abun ba daidai ba ne ba. Ya kamata su goyi yan uwansu ko da ba musulmai ba ne ba. Kaga ka duba, kaga fatar su iri ɗaya ce, ma'ana Larabawa ne, yawancin su Larabawa ake kashewa. Ka duba Palestine, yadda ake kashe mutane a Palestine. Za ka ga idan ka duba Palestine, wani irin mutane ne a yankin? Mutane ne ma'ana Sunni, ma'ana wanda ake kira da Ahlus Sunna. Amma ka duba ƙasar Saudiya, yana ta suke shan wahala, ba sa iya yin komai, wanda wannan abun ba ƙaramin nakasu ba ne ga ƙasar Saudiya ba.